Masu sauraronmu, za ku ji cewa an shiga ruɗani a jihar Bauchi da kuma jihar Gombe, yayin da al'ummomin jihohin guda biyu da kuma na arewacin Najeriya sun fara nuna damuwa akan rashin tabbas game da aikin haƙo man fetur da aka ƙaddamar a jihohin guda biyu lokacin gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari. Tirƙashi. Masu sauraronmu, idan ba ku manta ba, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da haƙo man fetur a tsakanin jihohin Bauchi da Gombe, yayin da kuma a yanzu ake ta cece kuce da kuma shiga damuwa akan dakatar da aikin, ko kuma mu ce aikin baya tafiya yadda ya kamata. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda al'ummomi suke bayyana wannan batu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. An faro wannan aikin ne tun a shekara ta 1990, lokacin da aka fara ba da lasisin nemo man a rijiyoyi masu lamba 809 da 810 ga kamfanonin Shell da kuma Chevron. A lokacin an buƙaci kamfanonin su binciko man nan da ake hasashen samu tare da haƙo rijiyoyin. Kamfanin Shell ya haƙo rijiyar Kolmani 1 809, sai Chevron ya haƙo Nasara 1 a kan wato 810. Kamfanonin biyu sun ba da rahoton gano iskar gas da za a iya yin kasuwanci, kuma suka ce ba su samu man fetur mai yawa ba. Daga nan sai kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya ci gaba da aikin a shekara ta 2019, ya ba da sanarwar gano ɗanyen mai da iskar gas mai tarin yawa. Wannan albishir da kamfanin ya yi ya sa farin ciki ga 'yan Najeriya, musamman mutanen arewaci. Kamfanin na NNPC ya ce ya gano ɗanyen man a rijiyar Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe, inda ya ce a rijiyar Kolmani akwai ɗanyen man fetur da ganga biliyan 1 da gas da ya kai ganga biliyan 500. Ya ce a karon farko na aikin za a samar da matatar mai da sashen sarrafa iskar gas, kuma za a kafa tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 300 da kamfanin yin taki mai samar da tan 2,500 a rana. Kamfanin na NNPC ya ce zai yi haɗin gwiwa ne da kamfanin Sterling Global Air da kamfanin bunƙasa zuba jari na jihohin Arewa wato New Nigerian Development Company. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ne ya ƙaddamar da haƙo mai na farko a Arewa bayan gano shi a rijiyar Kolmani a watan Nuwamban shekara ta 2022 da ta gabata. Shugaban ya ce kamfanin NNPC ya samu jihohi 19 sun zuba jari, kuma an samu masu zuba jari har dalar Amurka biliyan 3 a gida da kuma waje. Sai dai a baya nan wakilin Aminiya sun gano aikin haƙar man ya ragu matuƙa bayan ƙaddamar da aikin, lamarin da ya jefa damuwa da takaici ga jama'a. Idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a kasuwannin mai da iskar gas a duniya. Jaridar Aminiya ta gano cewa kwanaki kaɗan bayan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu sun jagoranci ƙaddamar da aikin haƙo man, sai kamfanonin da suka fara aikin suka tattara kayan aikinsu ba tare da bayyana dalili ba. Mutane da dama da aka zanta da su sun ce rashin samun rahoton ci gaba da aikin na haifar da damuwa da yanke ƙauna ga cin gajiyar da fa'idan da ake tsammani daga aikin. Mazauna ƙauyen Fatuk da ke ƙaramar hukumar Alkaleri a jihar Bauchi, wato Ɗahir Muhammad Jamda da kuma Muhammad Idris, sun bayyana lamarin a matsayin abin baƙin ciki da wasa da ci gaban tattalin arziki da zai kawar da al'ummar jihohin Arewa daga ƙangin talauci da rashin aikin yi. Shi ma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad a wani lokaci ya ce lamarin na jawo matuƙar damuwa. Ya ce ta yaya shugaban ƙasa zai taso daga Abuja ya ƙaddamar da aikin bayan an zuba jarin sama da dala biliyan 3.
Amma a ce aikin baya tafiya, sun ma maida wajen fanko. Gwamna Bala ya ce sun tattauna lamarin a taron ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya. Ya ce, "Muna iya bakin ƙoƙarinmu tare da gwamnan jihar Gombe a kan batun. Kuma a taron gwamnonin Arewa da muka yi a jihar Kaduna mun ɗauki matakai da ƙudurori da dama don ganin sun dawo da aikin haƙar man. Amma ba zan yi riga malam masallaci ba, in lokaci ya zo za mu fayyace dukkan bayanan. A matsayinmu na shugabanni ba na son mu tayar da hankali tunda dai 'ya'yanmu ne suke shugabancin gurin," inji shi. A ɓangaren gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu tare da gwamnan jihar Bauchi akan batun. Ya ce su ne suka buƙaci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi duk abin da zai iya ya ƙaddamar, wato a tabbatar an fara haƙar man fetur a Arewa, kuma ya yi iya ƙoƙarin an fara. Kuma na gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu, na bashi labarin halin da ake ciki, ya ce in rubuta. Na rubuta zan bashi, kuma na tabbata zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki don ganin an ci gaba da haƙo man daga Kolmani, in ji shi. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu da ma'adanai da aikin gona ta jihar Bauchi, wato Bachima, Alhaji Aminu Muhammad Dan Malikin Bauchi, ya ce akwai shubuha a harkar haƙar man. A cewarsa sun tuntuɓi ɓangarori da dama amma babu jami'in gwamnati ko na NNPC da ya ce musu uffan akan batun. Shugaba na Bachima ya ce aikin ba irin wanda za a ɗauka da wasa ba ne, domin ana sa ran zai sake fasalin albarkatu da ake da su a Najeriya. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Muna kuma dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku ta lafiya.